Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Aisha Humaira ta yi magana kan alaƙa da ke tsakaninta da mawaki Dauda Kahutu Rarara. Kafofin sada zumunta sun ɗauka zafi kan alakar Aisha da Rarara, musamman ganin irin kusanci da ke tsakanin mutanen biyu. A wata tattaunawa da Doki Karfe TV wadda jaruman ta wallafa a shafinta na Instagram, Aisha ta ce alaƙar da Rarara bayyananniya ce. Jaruma Aisha Humaira ta ce mutane na zargin soyayya tsakaninta da mawaki Rarara saboda irin shakuwar da ke tsakaninsu. A baya na faɗa komai muna yin shi ne tamkar 'yan biyu, yanzu zan sake maimaitawa, koyaushe muna yin abu tare, shi yasa ake ganin haka. Mai gabatar da shirin Bashir Elbash ya tambayi Aisha Humaira gaskiyar raɗe-raɗen da ake yaɗawa cewa ya kai kuɗin sadakinta, sai cewa ta yi, "Bai ka tambayan tun ɗazu na faɗa maka karya ne, ba a kai ba wallahi." Bashir ya sake tambaya da cewa, amma soyayyar akwai ne ko babu? Aisha ta amsa da cewa, ban sani ba. Game da wata magana da taɓa yi a baya lokacin da masana'antar Kannywood ta ɗauki zafi kan mata masu yin ciko a mazaunai, Aisha ta ce lamarin ciko da mata ke yi ba labari ne kawai ba, abu ne da yake faruwa a fili. Kusan abu ne wanda ya zama ruwan dare, kusan waɗanda suka yi zaka gane saboda ya bayyana kansa sosai, cewar Aisha Humaira.
Akwai wani lokaci da a bayan ce ni da shi kamar yan biyu ne, so still yanzu ma zan iya maimaita, mukan yi abubuwa ne a tare ko da yaushe, shi yasa ake ganin haka.
To amma in ya ce zai da ke, zaki amsa?
To ai wannan ba tambaya ce da zaka zo nan kaman ba, kuma sannan me ma ya kawo wannan maganar nan?
Mutane da dama suna cewa an kai sadaki. Abin nan ya
Mun fa wuce wannan magana, ka tambaye ni ɗazu na ce maka ƙarya ne. To ƙarya ne, ba a kai ba wallahi.
Duk da mun wuce.
To wallahi ba a kai ba, ƙarya ne.
Amma dai soyayya akwai ta ko babu?
Ban sani ba. To da ni aka kafa ƙungiyar tatin tatin, ba daga baya na shiga ba. Sannan kuma duk wani wanda aka kafa ƙungiyar tatin tatin da shi, misali manyan daga cikin tatin tatin, ni da iya sani na har yanzu kowa yana cikin ƙungiyar, babu wanda ya fita daga cikinta.
Aisha, a kwanakin baya akwai wani bidiyo da ya ringa yawo a kafafen sadarwa na zamani inda kika zargi wasu mata da yin ciko a mazaunansu. Shin lokacin da wannan abin ya faru, labari aka baki ko kuma kin ga wata wadda ta yi wannan abin?
Ba labari bane, kusan abu ne wanda ya zama ruwan dare. Wasu ma idan suka yi zaka gan shi kaman aka yi saboda ya bayyana kanshi sosai.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.